Eskila Zibomba. Eskila Zibomba. Eskila Zibomba, haka sunan yake a rubuce. Da na tashi sai na ɗauka, sai na zana yadda biro a bayan wata singileti ta wata brown ɗin kaki na na makaranta. Tunda ni wannan gadon nahi na gada da wannan sunan. Da na tashi ina zuwan san manufar sunan, kamus da dictionary haka na buɗa da dinga nema yadda na samo wannan suna. Wannan suna kuma tsohon mayaƙi ne a ƙasar Ingila. A yanzu ya ba shekara 70 a ƙasa ma da mutuwa. Baya. Gwani ne a garkuwa da takobi da masu haka. Sai aka sa masa wannan suna, yake da wannan suna Eskila Zibomba. Kuma abin da take nufi tsoho makashin maza. In ka duba kamus ko dictionary za ka samu wannan amsar. Yawwa.
Tambaya ta gaba ita ce, a wata waƙarsa yana cewa an yi faɗan da ba za a kuma ba, gashi kuma yana cewa ya yi baƙin cikin babu Sani ɗan Ilu Madaɗi, babu Baturen Ƙulƙul, babu Aminu Baban Jaɓa. Maroƙin Eskila marigayi Zubairu Kaza yana yawan kiran wani mahaukaci wanda ake ce masa Muhammadu Lawan Dutsen ɗan Baƙoshi, wani jarumta ya yi masa? Daga Alhaji Idris Dodon Kwalba da ke Gwada a jihar Naija. Sai ya amsa masa wannan tambaya ta farko waƙar nan.
Eh, ita wannan fada, lokacin da aka yi wannan fada shine wanda nake gaya maka na gidauniyar shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida.
Wancan bayanin da ka yi a baya.
Yawwa, an yi wannan fada da jigogin fada wasu. Sai ya kasance Sani ɗan Ilu ɗin nan a lokacin da aka yi fadan baya da lafiya. Sai ya kasance lokacin da za a yi wannan fada, daidai da sanda faɗan ya isa a kama a yi, su Bature sun yi motoci su Baban Jaba daga Garo, sai aka mai da su aka ce ba a taron. Kaga mutum uku kenan. Kowa da tawagarsa, shi wancan ba lafiya ne, wa'annan biyu Bature, Baban Jaba sun to daga Garo, sai aka mai da su aka ce ba a taron. Sai bayan sun koma kuma ya suka ji an kwamza faɗan nan.
Na ai da an sani.
Ni yadda ne Allah wa da wa'anda suka mai da su, domin wanda suka mai da su mafarauta ne, kaga su suna gudun a yakushe su sai ya kusa.
To kai kuma gashi ka ce ka yi takaici da ba su zo ba.
Ito da sun zo yaya gaba fa ake aka ce ko?
To kai
kuma gwarazana ne suka to aka mai da linzamin su ba aka ce ba a taro.
To kenan kai kamar so kai ka ƙara tunzura ma kai kenan.
Wayyo.
A hadda wayo?
A. Da ko kurkukun ma na yi.
To sai ya ce maroƙin Eskila marigayi Zubairu Kaza.
Allah ji kansa na mai shaho 'yar mamma.
Wanda kake ce masa kana yana yawan kiran wani mahaukaci wanda ake ce masa Muhammadu Lawan Dutsen ɗan Baƙoshi. Wai wani jarumta yi ne? Kuma na ina ne?
Lawan. Mahaukaci ne mai hankali ne.
To fa.
Domin lokacin a kasuwar garinmu nan yayi abu, amma ba da ran da take ce ba. Ni na baro Tudun Wadar ɗan Kadai gidan wani mai gidana da ya zauna a nan Gwarzo. Sai na je irin gaishe shi ɗin nan da wani ma'aikacin lafiya. Na je na dawo, mota ta sauke na a tasha, sannan yana jawa ma wuya. Na to a ƙasa daga tasha zan zo gida. Ina tarar da wannan rikici. Muhammadu Lawan Dutsen ɗan Baƙoshi, Allah ya mar rasuwa, ana ce masa mai rigar leda. Yau in ya tubure buhu zai ɗinka sosai. Madankin hula ne kube zanna bukar ta sani. Kuma masanin Qur'ani ne, almajiri ne, kuma ya yi farauta. Domin dunan Damunawa lokacin duna yana a gaza da yajinsa da ƙarfinsa.
Biri mai kenan kuma ka kyautawa.
To shi suka yi wannan abu, muna tsaye, ni kuma da takobi na a wuya kin riga. Akwai wani direba Allah ya ji kansa a nan wani ƙauye na muna unguwar Gaude. Ana ce ma ɗan Aliko. Ya ce sarki ba za ka zara takobin nan ba ka je kan mutumin da na cewa ni tarawa ne ana yi, rabu da shi, tarawa ne ana yi. Saboda haka da na tara ana yi, ai ido ne na ban san sanadiyan menene yasa ake yaƙi da mutumin can ba. Da kuma wani inspector na 'yan sanda, to mahaukacin yana cikin rumfar kasuwa, aka ji ana zungurinsa da irin goron nan mai wahainiya. Sai ya fusge ta, ya kuma yo kan jama'a. Ya yo kan jama'a, kowa ya dare. Wannan inspector na 'yan sanda ya juya zai gudu. Farko kai sai kai mai saraka, inspector ne sai kai hannu. Ya tsinnan guda uku reto suke za su faɗi. Tiya gas waye ba abin da ba a yi masa ba, yana cikin wannan shago na rumfar kasuwa. To da iyo kukan gura ya fusgi wannan wahainiya, da Allah ya sa ba da ƙarfin wajen ƙarfin suke zungurinsa ba. To da sanda ya kama ta, shi kansa mai ita ƙarshe inda tsautsayi shi zai fara yi wa rauni.
Sai ya kasance da ya fusgo ta faito, Duna ya daki mai rigar leda a gaba na ya kai so uku aka. Tun Duna da ƙarfi, ina sanan Duna ɗansa bai fi biyu ko uku ma ya sun kai haka. Yanzu ko ya hayayyafa da yawa. Sai ya kasance yana garo Duna duka, Duna na gara masa. To da Duna Allah ya ara masa rana, sai yi masa wani duka a gwiwa, sai ya tafi zai kwance magirbi. Sanda zai kwance magirbin nan, ya Duna ya sake dukan gindin kunnensa, ya mahaukacin nan ya faɗi. Sai 'yan sanda suka zo suka dafa suka sa anko. Wancan inspector ce yake a kashe cikin kisansa ne. Ina tsaye nake cewa da wasu, wallahi kar ku je ai sanadin da mutumin can ya mutu. Azaba ce ta sa ɗan sandan can yake cewa a kashe shi. Ai ko in yanzu ne ma, in zamanin yanzu ne, ta su za su ɗauke da wuta. To wancan ƙarni babu wannan oke na a harbi mutum ma.
To, nan kuma ya ce, tunatarwa daga Adamu Kisan Baƙi sai gayya na ɗan ƙuli baban Duna. Muhammadu Lawan Eskila, muna fatan za ka ci gaba da ba da haɗin zumunci da abokantaka. Ban manta ba da yadda ka haɗa abokantaka kamar marigayi a Talamaye da Isiyaku Raƙumi wadda ta zama kamar jini ɗaya. To, ya yake nufi?
To, yanzu ban san yadda zan yi ba. Alhaji Atala yanzu na ga ɗansa sai dai ko in an ga mai ni ne makaɗin baban heshe ni ne. Idan na ga ɗan ɗan Isiyaku Raƙumi, in na ga ɗan ɗan Isiyaku Raƙumi yanzu sai dai in an ga masa ni ne a ce ya san ni. Amma akwai ƙanansa Shata, yana nan a Kaduna, yakan kira ni a waya muna gaisa, amma 'ya'yan Isiyaku ban san ko ɗaya ba, 'ya'yan Alhaji Atala ban san ko ɗaya ba. Kaga ya zayan kuma kulla a yance da ɗan ɗan Atala ya zo, ɗan ɗan Isiyaku ya zo, wannan iyayen ku da aminai ne. A gani? Saboda haka akwai amini na nan garin ya haya gora, da shi muka yi wannan harkar ta farautar ya bari. Na san kuma ko da ya batta bai daina cin magani ba. Akwai abokai na a nan zango wanda suke duk yanzu a gurin harkar kiɗan ma 'ya'yansu nake gani ba su. Su sun tsufa, sun yi girman da ba za su zo guri ba sai 'ya'yansu. To ni kuma sai na koya 'ya'yana kiɗa. Su kuma sun koya 'ya'yansu farauta. To ba su ja su kuma sun tafi tare da su ba. Sai dai a gurin kiɗan mu mu kira wani tsohon mafaraucin mu ce wannan dandan wane ne ba.
To, wannan ya ce ina da tambaya guda uku ga Lawan. Karatu ya gada ba farauta ba, don haka menene dalilin da ya sa ya rataye gafaka, ya ɗauki kere, sannan ya rataye ganga, ya rataye ganga? Wannan amsar ka babba da ita a baya. An taɓa tambayarsa cewa bayan rasuwar ɗan Asaban Dodo wane ne ya maye gurbin, sai yake cewa Barau na Umma Mai Lahore. To me isa ya zaɓe shi?
To ai ba ni na zaɓe ba, sai da Allah ya zaɓi Barau sannan jama'a ta zaɓe shi. Domin duk abin da Allah bai yi ba ba kai saka yi shi ba.
Na'am. Tambayarsa ta uku sai yake cewa tun da yake zuwa bakin saura ko kuma wajen wasa, wani abu ne ya taɓa gani wanda ya fi komai bashi mamaki wanda ba zai taɓa manta da shi ba? Kusan wannan tambayar ma ka ba da wannan amsar ta wanda ka ce ka ci gudu saboda su na Mari da Sani ɗan Ƙila Madaɗi, kuma ka tsaya saboda su Sani ɗan Ƙila Madaɗi. Assalam zuwa ga shirin gaishe kuma za dai Abdulkadir, Allah ya saka da alheri da wannan ɗawainiya da kake yi. Tambaya da nake so a yi wa Lawan Eskila, na ji kullum yana faɗar faɗan kwanar Dambaji. Shin wai babu wani faɗan da ya tayar masa da hankali ne bayan sa? Daga Aminu Kai Gama. Tambayar da ya guda biyu ce.
To Dambaji mu a yanda muka santa ma yanzu in mun nuna maka ita mun ce jeji ne kuma an yi farauta.
Zai mamaki.
To za ka mamaki ya aka yanzu sai masara, sai dawa, sai gero, sai wake, sai waken suya, sai shinkafa, sai gidaje a jikinta. Dambaji na hannun dama, gandun sarki tana hannun hagu, da gandun sarki da ke ƙasa iyaka suke.
A wace jiha ne?
A jihar Kano, a Gwarzo Local Government a da, yanzu kuma duk a Ƙaraye Local Government suke.
To tambaya ta biyu ya ce, goron kiɗa ba kowa kake yi wa ba. To a cikin mazan irin wanne kake wa kiɗan? Tambayoyin guda biyu kenan daga Aminu Kai Gama.
To na farko kila kana ji in ne wa na ƙala. Kuma shi ne farkon yi wa wannan kiɗan a duniya, zai yi wuya kuma in zan yi kiɗan ban yi masa shi ba. Na biyunsu wanda ya ansa Sanin Gidan Galadi. In je ka ji na sare wannan kiɗan ko a ina ne ko a wasu ƙasa ne, to dama na ƙala ne ya faɗo min a rai zan yi. Daga nan kuma zan karkata in faɗa kan yi.
Wato idan na fahimce ka, shi wannan kiɗa, goron kiɗa.
Gwauron kiɗa.
Gwauron kiɗa shi ne wanda kake cewa ɗan bagwariya.
Yauwa, jikan bagwariya.
Kuma ka ce na ƙala kaɗai Ka fara yi wa wannan kiɗa, daga kansa aka fara wannan kiɗa.
Saboda dalili su Katsinawa ne, iyayensu Katsinawa ne. A Katsina kuma na san ana wannan kiɗan, ba a Kano ba.
Na'am, to Lawan, tambaya ita ce ta ƙarshe a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. 'Yan dandalin sada zumunta na shirin Gaishe Ku Mazaje, gashi nan a dandali na farko da na biyu sun turo da saƙo, suka ce, wai akwai wata waƙa da kake yi wa Isa Duna na Abande, kakan canja harshen Hausa ya koma Turanci. Wai ya ka tsara wannan abin yake?
To da yadda na tsara, in dai mutum ya san ya ɗan ji yar giramas, ai ya dai mutum ya san yar girama ko bakin gwargwado, ai zai gane abin da na ce. Ni na ce kamar yadda zan ce ni baran Isa Duna na gada ko? Duna ɗan mutan Warawa, ai haka na ce a turancin. The black man in Warawa. I'm the follower of Barel Jikanya. Ni mabiyin Isa Duna ne ko almajirinsa. That is the meaning of I am the follower. Kamar in ce I am the follower of Tsoho na Mari. Ni almajirin Tsoho na Mari ko mabiyin Tsoho na Mari. Sannan kuma na ce the black man Duna, kaga black baki, to black man bakin mutum ko kuma Duna a wakance. Ɗan mutan Warawa.
In Warawa kenan.
In Warawa local government, yawwa. A gani? To saboda haka.
To ka ji ka yi turancin ka ka fassara masu sauraro.
Yawwa.
Na.
Kuma na ce the grandfather kaman kakana and my father, babana, they are not a beggars. Beggars kuma in ka duba dictionary ko kama za su baka Hausa cewa ko maroƙi ko mawaƙi. Beggars abin da take nufi kenan. Saboda haka ba maroƙa ba ne. They are Quranic readers.
Mahaddatan Qur'ani.
Mahaddatan Qur'ani. Saboda haka yau kuma gani ni ina yawo da ganga.
To, wannan saƙo na ƙarshe mutanen Zaria ne da ke yankin Ikara suka ce kamar yadda ka ce kana yin daga kan Umar na ƙala kake wannan waƙa ta ɗan bagwariya. Shin inda hali Lawan, tun da ba da kiɗa yau ake yin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje ba, shiri yin sa ake yi ne, tattaunawa ake yi. Shin za a ɗan iya yi wa ko shirin Gaishe Ku Mazaje waƙa ne wanda za a rufe ta da salo na ɗan bagwariyan nan?
Me za a iya to amma mazo kaɗan duna na ce mi wani zance.
Zaki baban Garba, yi za a yi babare za a yi ba.
Zancen ko da yawa kuma ko babu yawa ma.
Ma ɗin za a yi, ai wurin magana ne, Allah shi baka yadda.
Abdulkadir na Gwangwazo.
Shirin A Gaishe Mu Mazaje.
Da kai da mutanen Zazzau na Ikara.
Na'am, Allah shi baka yadda. Yi.
Sai kare na suka yi inda za na yi zallo maroƙi na.
Ko da kaɗan ce, Allah shi baka yadda uwar zuma.
Na ce dai wannan gwauron kiɗa ne.
Da ka ake wa.
Kowa ya ji waƙar ya san Mamman na Bariki ya zo.
Ana so ka zo, ana so ka tafi, zuwan ka ji tashin ka ji, zaki baban Garba.
Amma waƙar na santa akan Katsinawa.
Haka ne, uwar zuma ki tashi abi.
Barin ya tilawa kaɗan.
To ai din Allah shi baka yadda.
A gare su madoka kawo.
Na'am, uwar.
Alhaji kan Ahmadu mai bishi.
Amin amin, zaki baban Garba.
A huntuwa wannan ya taɓa kwance sai mun je.
Ya ƙaura, zaki baban Garba.
Alhaji kan Sani na Gangara.
Amin shi, amin shi ma ya zamani ya ƙaura.
Alhaji kan Musa Galadi man kiɗa ya ƙaura. Idan ka tafi jikan shi.
Na'am.
Yar kanya za ka tsaya nan shi ma ya ƙaura gama ai rokona.
Tanga maganin wani tanga Allah ya.
Shirin Gaishe Ku Mazaje.
Ake yanzu Allah yau.
Birni da ƙauye.
Na'am.
Birni da ƙauye.
Allah shi baka yadda.
Godiya nike ni dai.
Sai godiya rediyo.
Sannan ga yawa.
Na'am.
Abdulkadir na Gwangwazo.
Zaki baban.
Gidan rediyon jihar Kano yake.
Na yan jarida.
Kaura na 'yan jarida, sarkin dawa na 'yan jarida, na yaba kyauta.
Ya ba ta kare ba.
Ado tun ina zuwa gidan rediyon.
Na'am.
Abdulkadir gashi a karkara ta bayan a karkara har gida a zaune kai ma ai roko na.
Ba bari za a yi ba, uwar zuma ki.
Kwatanci da basira Allah ya dada ma kai ma.
Amin amin amin.
Godiya ga mutane, sarakuna da talakawa, mazan su har mata, in ji Maman na Barki, Maman godiya nike ni dai.
Ta kare ba, uwar zuma ki ta.
Ɗanai mai zuciya, gwanki ratsa maharba, sanyi mai jibge mutane, ga ilimin Ƙur'ani ciki ne, ga na boko ciki ne, sannan ga harkar dawa ya santa, ba in ke ba ne ba wai ba na ƙala na Gwangwazo.
Na'am. Masu shiga birni. Magana mai tada hankali. Na'am. Na'am. Sai godiya. Na ƙala mijin.
Na Roma ka faɗa Dan Wayar sarkin yaƙi na Afirka.
Zaki baban Garba ilin ka.
Alhaji kan Dan Wayar mutanen Ruma. Alhaji kan Aji mai bindigan mutanen Ruma. Kai ma ai roƙona.
Mani ya kaura, Allah shi baka yi.
Gwarzon Alhaji Mun Tari.
Amana ce, riƙon amana sai ɗan.
Na Mustapha ne ba wai ba.
Godiya ba Fulatani ba kaɗa ba.
Na Fatima ne raba kaya.
Uban fa.
Uban Fatima tuna ya ba kyauta.
Na baban mai sarkin dawan da bahi da
Samarin Sa'adu Ali inda bawa.
Dawan da bahi da lamba.
Na Hawal Rami. Uban Zubairu na ya ba kyauta ya yi da.
Bai godiya.
Baban Shehu zai tinta kuntawa kai ma ai roƙona.
Da baya kai dami sha daure ko
A ce da sarki a ji wani sarki.
Na ga mai Allah shi baka yadda. Na'am.
Alhaji Tijani Lafidin kanan mu na yanzu.
Godiya zaki baban Garba.
Alhaji gan Alhaji sarki ya tafi kwance.
Amin amin Alhaji Ado Bayero. Allah jikan.
Alhaji gan Alhaji Yayo ya tafi kwance shi ma kai ma ai roƙona.
Dogon dawowa zaki na lufudin Kano.
Idan da kiɗa kyauta, In ma babu kiɗa kyauta, lifidin kanan mu na yanzu.
Gamuwa. Alhaji Tijjani kenan, sai godiya.
Gwanki mai raza ruba.
Allah jikan dogari.
Na kawo wata rauni Allah rigawa sarki kai ma ai roƙona.
Zuzu babu Faritani Umar dan Tiga na Mariya.
Ya Allah ga jigan sarki.
Cikin da yawa Allah shi baka yadda.
Ciro mai tsido Alhaji Baba Atta.
Allah Allah ga mai a ba mu
Ya Allah ga jigan ciro mai tsido Alhaji Baba Atta.
Riguna da dawaki Allah.
Allah ga jigan Bashir ya muni ya gaura.
Sauran ɗinki kenan. Na'am na baba.
Na Baba Gaida.
Sai godiya.
Bashir na Baba Gaida, Bashir na Baba Gaida.
Allah ga
Yayan Alhaji Abdu Kacallan Kano na yanzu.
Sai godiya, Allah shi baka yadda.
Dodo sai rada.
Sai da ila.
Jikan sarkin Daura Bello na ya ba kyauta ya biya. Jikan sarkin Daura Bello na ya ba kyauta ya biya.
Kare ba zaki shi.
In garma yake miƙa min shi ma gama airo. Sannan dubba kuɗi ban san da iyaka ba, Kacallan Kano ya yi ɗa.
Sai godiya zaki baban Garba. Alherin Allah ya kai masa. Ya biya mu bahi da bashi. Gamuwa 10 kyauta 10.
Mamman Lawan mai tsidau na ce na yanzu.
Zaki baba yaro da gari abokin tafiyan manya.
Uban Kalifa baban Yare mana ya ba kyauta.
Ba ta kare ba zaki.
Alhaji Gamman Mallawan Galadi ma na zidau.
Amin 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 zaki baban Garba. Na'am.
Alhaji gan Abubakar Galadi ma na zidau shi ma.
Na'am. Amin.
Jikan Abubakar ne.
Amin zaki baban Garba.
Kacallan Kano na yanzu. Jikan sarkin Fulanin Doka da Allah jikansa sun tafi kwance su ma.
Allah
Gwanki shabara na Alhaji Idi Wudil, Allah riga ma sarki na.
Hakimin gobe kenan. Hakimin gobe kenan.
Hakimin gobe idan Ubangiji Allah ya amince kai ma ai roƙona.
Zaki baban Garba.
Yaro bai san yaro ba ne shi sai ya ja da manya.
Haka ne zaki baban Garba.
Na ce zo mu na yara in fata ta fada a bar masu manya sai sun zo. Alhaji Idrisu Dodon Kwalba.
Na jinjiri masu ruwan.
Mun gode da ziyartar tashar mu ta Bahar Nur TV. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu da ke Facebook ko Instagram ko YouTube ɗin domin samun wasu sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Domin ta haka ne za ku ke sanin da zarar mun ɗora sabon Mun gode.
Barka da zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV. Ku daure ku ke danna mana alamar like sannan.